'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan kisan gilla tare da ƙone dukiyoyi da kadarorin Fulani mazauna kudancin Najeriya wanda ƙabilar Yarbawa suka aikata. Menene yasa suka yi wannan ta'addanci akan Yarbawa? Domin fahimtar hakan, bari mu waiwaye adon tafiya. Ƙasar mu Najeriya ƙasa ce wacce ta haɗa ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban, yarurruka daban-daban. An ce Najeriya tana da ƙabilu sama da 200. Amma mafi girman ƙabilun Najeriya su ne me? Hausa Fulani, sai kuma Ibo wanda su ne Inyamurai, sai kuma Yoruba wanda su ne Yarbawa. A lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo za su raba Najeriya, sun raba ta yanki uku. Na ɗaya akwai yankin Arewa, wanda mazauna yankin Arewa su ne Hausa Fulani. Sai kuma yanki na biyu su ne yankin ainihin wato ko gabas. Mazauna yankin gabas su ne Ibo wato Inyamurai, sai kuma mazauna yankin yamma waɗanda su ne Yarbawa. Haka Turawan mulkin mallaka suka raba waɗannan ƙabilu guda uku gabaki ɗaya, tare da cewa akwai wasu ƙabilun waɗanda suka narke a ƙarƙashin waɗannan ƙabilun duba da cewa su ne manya. A lokacin da aka kafa ƙungiyoyin fafutukar 'yancin kai, 'yancin Najeriya daga hannun Turawan mulkin mallaka a 1940 zuwa 1950, an kafa ƙungiyoyi a kowane yanki na waɗannan yankuna guda uku. A Arewa an kafa NPC, wacce ita ce ƙungiyar 'yan Arewa. A can abin nan gabas, inda nan ne yankin Ibo, an kafa NCNC, wacce ita ce ƙungiyar Inyamurai. Sai kuma AG, wacce aka kafa ta a yankin yamma, wacce ita ce ƙungiyar Yarbawa. Waɗannan ƙungiyoyi sun yi fafutuka sosai da sosai, sun yi aiki tuƙuru domin ƙwato 'yancin Najeriya daga hannun Turawan mulkin mallaka. A lokacin da Turawan mulkin mallaka suka miƙa mulkin Najeriya, suka ba wa Najeriya 'yanci a 1 ga watan Oktoba 1960, a daidai lokacin, bisa datarwar Ubangiji, an danƙa shugabancin firaminista a hannun Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa. Abubakar Tafawa Ɓalewa shi ne wanda ya karɓi jagoranci a wannan lokaci, yayin da aka naɗa Nnamdi Azikiwe a matsayin shi ne shugaban ƙasa. To sai dai wannan kaso da aka yi bai yi wa mazauna kudu daɗi ba. Ta ya za a yi a ce ɗan arewa ya shugabance su? Musamman 'yan ƙabilar Ibo su ne mafi tsananin nuna ƙiyayyarsu da adawarsu ga Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa. Hakan ce ta sa adawarsu ta ƙara tsanani, suka ƙara haɗa wata ƙungiya mai ƙarfi tsakanin Ibo da Yarbawa, suka haɗa kai domin kawo juyin mulki ga 'yan arewa, wanda sun gudanar da wannan juyin mulki, wanda hakan ya bayi ga kashe manya-manyan jigajigan 'yan arewa, wanda daga cikinsu ya haɗa da shi kansa Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa, ya haɗa wanda shi ne ainihin firimiyan arewa, sannan kuma ya haɗa da shi kansa ainihin Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa. Wannan shine ta'addanci wanda aka yi wa 'yan arewacin Najeriya a hannun ƙabilar Ibo da Yarbawa. Daga nan suka kashe su, suka yi juyin mulki a inda suka naɗa ainihin wani mutum mai suna Johnson Aguiyi ya zama shine shugaba wanda yake jagorantar Najeriya. Haka ce ta kasance mutanen arewacin Najeriya, Hausa Fulani, su ba su ji daɗi ba. 'Yan arewa na wancan lokacin ba daidai suke da 'yan arewa irin na yanzu ba. Na wancan lokacin ba matsorata ba ne. 'Yan arewa a wancan lokacin jarumai ne masu jajirtaccen zuciya, suna son junansu, suna ƙaunar junansu, kuma suna kwatanta bin addinin Musulunci gwargwadon ikonsu, sama da 'yan arewa na yanzu da mafi yawan manyan jigajigansu masoya zuciya ne, yayin da shugabanninsu na siyasa galibinsu masu ƙoƙarin su gina kansu ne, ba su gina al'ummarsu ba. Balma a shugabancin Najeriya ana samun manya-manyan ɓarayi waɗanda suke wawure kuɗaɗen arewacin Najeriya su haurar da shi Turai. Ta ya za a yi 'yan arewa na yanzu su zauna lafiya? Ba yanda za a yi mu ci nasara. Amma 'yan arewa na wancan lokacin haka suka yi hoɓɓasa, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe a ƙarƙashin jagorancin Laftanar Kanal Ramat Murtala Muhammad, wanda Murtala Ramat wanda shine wanda ya jagoranci wannan yunkuri na juyin mulki, wanda suka ci nasara akan wa'ancan ƙabilu, aka kifar da mulkinsu. Daga nan aka naɗa abin nan Yakubu Gowon a matsayin shine shugaban ƙasa na wannan lokaci. Shi suka dankawa shugabanci, wanda Yakubu Gowon ɗan arewa ne, tare da cewa kuma Kirista ne. Tun daga wannan lokaci aka yi ta samun rigingimu tsakanin ainihin wato ko musamman abin da ya shafi man fetur da ke Niger Delta da dai abubuwa daban-daban, wanda hakan har ya bayi ga yin yaƙin Biafra.
Idan muka duba yadda abin ya taho, muka alaƙanta da yanzu, za mu gane cewa dalilin da ya sa Yarbawa suke zubar da jinin Fulani, suke ta korarsu, suna cewa su bar musu yankinsu su fita, nan Yoruba land ne ko nan Igbo land ne, ba za mu yadda Hausa Fulani su ƙwace mana ba. Wannan yana da alaƙa da abubuwan da suka faru a baya. Suna fakewa da cewa ƙasarsu ce, duba da yadda Turawan mulkin mallaka suka raba. To amma kuma shin yaya tsarin mulkin Najeriya ya kasance? Shin da aka raba ɗin sun zama ƙasashe uku masu cin gashin kansu, ko kuwa sun rarrabu a ƙarƙashin jagorancin shugaba ɗaya, a ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban demokuraɗiyya guda ɗaya? Dokokin Najeriya da tsare-tsarenta sun ba wa dukkan ɗan ƙasa 'yancin ya je inda yake so a wannan ƙasa ya zauna, ba tare da duban wariyar launin fata ko yare ba. Hakan ce ta sa dubban 'yan arewacin Najeriya suka saɗaɗa kudu domin neman kuɗi, a inda wasunsu Allah ya musu arziki suka mallaki muhalli a can. Haka kuma ma da yawa daga cikin dubunnai na 'yan kudancin Najeriya suka saɗaɗo arewacin Najeriya domin neman arzikinsu, wanda hakan ya sa da yawa suka kafu, suka kama hayar gidaje, wasunsu suka gina gidaje, suka samu masana'antu a arewacin Najeriya suka yi ƙarfi. Haka Najeriya ce ta tafiya. Kaga kenan da'awar da Yarbawa suke na cewa yankinsu ne, dole Fulani su bar yankinsu, wannan wata da'awa ce ta yaudara. Domin in an ce haka za a yi, to mu ma dole ne a tashi 'yan kudu, duk wani Bayarabe da ake arewacin Najeriya tashi ya koma can, wanda hakan ba mai yiwuwa ba ne ba. Amma hujjar da ta sa suke korar Fulani, suke ƙone musu gidaje, hujja ce ta ƙazafi da yaudara. Bari in haɗa ku da su ku ga yadda suke korar Fulanin, suna dukansu, suna ƙone musu muhalli da sunan cewa wai Fulanin suna wa matansu fyaɗe, suna musu kidnapping, suna ta'addanci, wanda kuma hakan ƙarya ne.
They are marching. We don't want them. We must leave our land. You must leave our country. You are raping our wives, daughters, and this is why we say you should evacuate from our land. This is happening now. We are the
Yes, we are here to tell this idiot, this stupid Fulani, that this place is not for them. They must leave our land.
Wannan bidiyon yana ƙunshe da abubuwa na zub da jini da abubuwa masu ban tsoro, shi yasa ba mu sanya shi complete ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ‘yan uwa masu kallo, kun ga dai irin yanda ake wa ‘yan uwanmu Fulani, ko kuma ma mu ce Hausa Fulani gaba ɗaya, domin suna cewa Hausa Fulani, suna cewa Fulani ba sa sa Hausa a ciki saboda yaudara, domin ba bambanci tsakanin Fulani ɗin da Hausa ɗin a bisa rabon da aka yi. Amma suna fakewa da Fulani duba da abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. An samu wasu ɓata gari na wasu Fulani mazauna yankuna da ƙauyuka da mazauna dazuka sukan tare hanya su yi fashi da makami. Samuwar irin wannan shi yasa suka fake suke so su ce duk ɗan arewa kidnapper ne, ko duk ɗan arewa ɗan ta'adda ne. To idan muka duba abin, za mu ga cewa yaudara ce zalla, babu wani abu wanda suke faɗi suke cewa 'yan arewa ne suke ya zama gaskiya. Ko da an kama ɗan arewa a kudu ya yi wani abu na ta'addanci mutum ɗaya, to za ka samu Yarbawa 1000 'yan yankinsu suna aikatawa. Kwana-kwanan nan mun ga yanda wata baiwar Allah mai POS, 'yan ta'adda suka je, 'yan ta'addan ƙabilu na kudu suka je suka buɗe mata wuta, suka kwashe dukiyarta, suka yi awon gaba. Shin 'yan arewa ne? Kidnappers da aka kama a ƙarƙashin wata gada a dai kudun, na manta a wace jiha ce, bidiyon yana nan yana yawo a social media. Ƙatuwar gada ce, ƙasanta wani rami ne gwalolo haka ƙato. Ba zan iya tantancewa gada ne ko menene ba, amma dai mafaka ce babba. A nan gurin kidnappers suka haɗa gangami, nan ne sansaninsu. Gaba ɗayansu 'yan kudu ne, ba 'yan arewa ba ne. Duk inda za ka ji an kama wasu matsafa masu ainihin sarrafa sassan jikin mutum wajen yin tsafi, ko wasu kidnappers, ko wasu 'yan yahoo, za ka ga 'yan kudu ne, ba 'yan arewa ba ne. Amma me yasa suke fakewa da hakan? Ba wani abu ba ne, yunƙurinsu na sai sun sake dawo da wancan faɗan ƙabilanci wanda ya gabata a baya, shine suke haka. Muna jan kunnen hukuma, muna ƙara jan hankali ga hukuma, afuwan, ba mu isa mu ja kunnen hukuma ba, na yi tuntuɓen harshe ne. Muna ƙara jan hankalin hukuma, kamata ya yi hukuma ta dakatar da waɗancan mutanen. Gwamnatin Muhammadu Buhari, ya kamata ki nuna wa 'yan arewacin Najeriya halasci. Ki nuna wa 'yan arewacin Najeriya halasci, 'yan arewar da suke ƙaunarki iya ƙauna. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a arewan nan, nan ne tushen iyayenka, nan ne tushen danginka, Nan ne tushen addinin da kake takama da shi, addinin Musulunci. Yarenka Fulani, Hausa a kudu arewa ne. Idan gwamnatinka ta ƙare, arewa za ka zo ka zauna. A yau da za ka kwanta rashin lafiya, duk da 'yan Najeriya suna cikin fusata, na yi imani mafi yawan 'yan arewa sai sun maka addu'ar Allah ya baka lafiya kamar da ya gabata a baya. Muna maka nasiha da ka duba lamarin nan, ka ji tsoron Allah, ka dakatar da waɗancan mutane ta hanyar amfani da ƙarfin mulki. Shin dokar ƙasa ta ba su dama su tashi gidan mutum su ƙone don ya zauna a kudu? In kuwa dokar ƙasa ce ta ba da dama, muna jiyewa wannan dokar tsoron kar ta haifar da sabon rikicin yaƙin ƙabilanci a Najeriya. Don haka a gaggauta canja wannan dokar in har akwai ta halitta a Najeriya, a canja ta. Domin mu ma nan kudu akwai 'yan nan arewa, akwai 'yan kudu mazauna arewa. Kuma ana kama wasu daga cikin Yarbawa da Ibo da ma wasu ƙabilun suna sa hannu cikin wasu ayyuka na ta'addanci. In muka so, mu ma za mu iya rigimewa mu 'yan arewa mu ce shikenan, duk wani ɗan kudu mu ma ya tashi, su suke wannan aika-aika. Mai girma shugaban ƙasa, ka duba abin da ya faru na sace 'ya'yayenmu, yaranmu da 'yan kudu suke suna kai su suna mai da su Kiristoci. Irin waɗannan abubuwa, ka duba abubuwan da suke faruwa na dukkan inda ka je ka samu wata jiha inda an ci gaba, jiha ce ta arewa, sai ka samu akwai tushe na Kiristoci waɗanda sun kafa tushe, cibiya ta karuwanci, gidajen giya, guraren da in an yi fashi nan ake zuwa a fake, gurin da ake shan giya a sayar da ƙwaya, ana sayarwa da 'ya'yayenmu na arewa ƙwaya, ana gurɓata musu tunani. Mu ma duk muna da ƙorafi akan irin waɗannan. Za mu iya bore mu ce dole duk wani ɗan asalin kudu, Bayarabe ne ko Inyamuri, sai ya tashi. Sai dai duba da muna magana ne da harshe na lumana, muna kira ne a matsayinmu na 'yan ƙasa masu biyayya, masu fatan alkhairi ga ƙasarmu, masu son a samu haɗin kai tsakankanin waɗannan manyan ƙabilu biyu, ƙabilar Yarbawa da ƙabilar Ibo da ƙabilar Hausa. Muna so a yi wazobiya ɗin nan, mu zama hannu ɗaya, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya domin ciyar da ƙasarmu gaba. Duba da hakan ne muke wa gwamnati nasiha da ta gaggauta ɗaukar mataki akan irin wa'yancin 'yan ta'adda masu zubar da jinani gami da ƙone kadarorin 'yan uwanmu da ke zaune a kudu, tun gabanin mutanenmu su fusata su fara ɗaukar mummunan mataki a hannunsu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa saƙo ya kai gare ka, ya mai girma shugaban ƙasa, da ma duk wanda yake da damar ya iya yin wani yunƙuri ya ba da wata gudunmawa wajen daƙile wa'yancin 'yan ta'adda da samar wa 'yan ƙabilar Fulani Hausa mazauna kudancin Najeriya 'yancin zama su yi addini, su yi sana'a a yankin kudancin Najeriya, wanda nan ne Allah ya kaddara abincinsu yake.